من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu tashi a babu wakatin juma'ati akan lokacin juma'a. Wannan shine karatu na biyu a wannan littafi na Muwatta bin Malik. A wakacin juma'ati, lokacin sallan juma'a. Ce haddasani Yahaya an Maliki an ammihi an Abi Suhaili bin Maliki an abi ya so gababan shi annahu cewa shi kala ya faɗa kuntu na zamo ara in fisatan la Aqil bin Abi Dalibi, ya ce na zamo ina ganin shimfiɗa ta Abi Dalibi yawmal juma'a, ta ranar juma'a, yana ganin shimfiɗa ta Aqil bin Abi Talib ta ɗorahu ana jefa ta ila jidar masjidi zuwa sasannin masallacin nan na Annabi algarbi a sasannin yamma, suna jefa shimfiɗan a sasannin yamma. Bai za ga shi ɗin fisa ta kulla hazil jidari, ya ce idan shimfiɗan nan a inuwa na bango ya rufe wannan shimfiɗan, to karaja Umaru, sai Umaru sai ya fita bin al-Khaddabi bin Haɗabi wasallar juma'a ta sai ya sallaci sallar juma'a. Wato abinda wannan hadisi yake nufi, shi a Sayyidina Umar ana ɗauko shimfiɗa sai a je can bayan masallacin Annabi daga sasannin yamma sai a aje shimfiɗa ta nan. To da zanen inuwa ta fito ta rufe wannan shimfiɗan, to sai ya fito sai a gaya mishi sai ya fito sai a sallar juma'a. Kaga lokacin rana ta fito, kaga rana idan ta fito inuwa na fitowa ta wurin gabas ne, to lokacin zai fara zaki wannan shimfiɗan, da ya zo ya rufe wannan shimfiɗan sai a yi sallah. To kaga a lokacin yana nuna cewa kamar irin misalin ƙarfe 9 na safe ko ƙarfe 10 ake sallan juma'a a wannan lokacin. A wannan lokacin a wannan hadisin zai ke nuna kenan. Amma yana nuna cewa kamar lokacin da ake sanyi, domin wani hadisin in yana nuna cewa lokacin da ake sanyi manzala sallallahu alaihi yana yin sammako da sallar juma'a, yana yin wuri da sallar juma'a saboda sanyi kai ya damu mutane, saboda aka ce za a kai ta zuwa bayan azhar sanyi na takura mutane. To lokacin to kaga wannan hadisin yana nuna cewa Sayyidina Umar yana sallar juma'a a lokacin, yana yin sallar juma'a a lokacin kamar misalin ƙarfe 9. Yana yin sallar juma'a misalin ƙarfe 9 ko zuwa 10. An gane ko? Shi Sayyidina Umar yake fitowa wasallar juma'a ta sai sallaci juma'a. Saboda ita wannan shimfiɗa idan ka sanya ta, kamar yanzu ka je bayan masallacin nan ka sanya shimfiɗa ta nan wurin yamma. Idan ka sanya shimfiɗa ta wurin yamma, to da rana ta fito daga gabas, ai kaga za ta fara sauka ta jikin wannan bangon. Idan ta sauka daga jikin bangon da ta rufe shimfiɗan, ya zama to shimfiɗan ya zama ranar ta fara sauka jikin shi na inuwan bangon, to sai ya fito sai a sallar juma'a. To kaga in ka lura yanzu in gobe inda za ka gwada zai nuna maka cewa kamar misalin ƙarfe 9:30 ko zuwa ƙarfe 10. Ƙarfe 9:30 ko zuwa 10. To a lokacin sai na Umar yake fitowa ake sallar juma'a. Qala Maliku, Imamun Malik ya faɗa, sun mun yarju sai mu dawo ba da salatul juma'ati, bayan an yi sallan wannan juma'a, fa niqilu qa'ilatan laha, sai mu bacci baccin walha. To kaga a lokacin walha ma bata wuce ba, ya ce suna yin sallar juma'a sai su dawo gida da sauran ragowar walha su baccin walha. Kaga ya nuna cewa kaga walha tana karewa misali wurin 12. To kaga ana gama sallar juma'a kamar misalin ƙarfe 10 na safe, sai su dawo da ragowar sauran walha a lokacin sauran kamar misalin 10:30 su bacci zuwa 11, 12 suna bacci. To kaga wannan hadisi yana nuna shi yana nuni akan sallar juma'a ana yin ta a lokacin in lokacin sanyi ne, suna gabatar da sallar juma'a da wuri. An gane ko? Wannan shine. A wa haddathani an Maliki an Amr bin Yahya al-Mazini an Ibn Abi Salidi anna Usmana, kaga Usman bin Affana sallal juma'ata, ya sallaci sallan juma'a bil Madinata Madina, wa sallal asara, ya sallaci la'asar kuma bil Malali, a wuri Malali. An gane ko? To ka gani shi Malali wuri ne tsakanin Makka da Madina. To bayan ya sallar juma'a a Madina sai ya je Malali ya sallar la'asar. Kaga A lokacin kaga yana nuna cewa yayi sallar la'asar juma'a kamar misali irin 12, sannan kuma ya yi tafiya akan taguwa akan abin hawan shi wanda ya je wannan wuri Malali, Malali kuma tsakanin Makka da Madina ne. Kaga ila ya tafiya da ya kai wurin awa 3 akan abun, sannan ya je sallaci la'asar misalin ƙarfe 4.
Yana jin garin
To kaga a nan wajen yana nuna duk an yi sallan juma'a misalin 12, misalin ƙarfe 10 a wannan hadisi. An gane ko? Kala Maliku, Imam Malik ya kaɗa wa zalika litahjiri, amma haka an yi shi ne lokacin ana tsananin zafin rana. Saboda tsananin zafin rana da ake yi shine wani lokaci sai su sallar da duku na juma'a, ko kuma ana tsananin sanyi. Wani lokaci kuma suka bar saboda tsananin zafin rana da ake yi, juma'a takan kai misalin ƙarfe 3 ko wurin la'asar sai a yi juma'a. Duka akwai hadisi akan haka. Wasu ra'atin sayri saboda gaugawan ko tafiya. Babi man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya min salatin daga sallah. Qala ya fada haddathani Yahya an Maliki an Ibn Shihab an Abi Salmata bin Abdurrahmani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man za Allah ira da amincin Allah shi tabbata gare shi. Qala ya fada man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya min salatin daga sallah, faqad ya karaka salati, to ai wannan ya riski sallah. Idan ka samu raka'a ɗaya a sallah ka riski sallah. Wa haddathani an Maliki an Nafi anna Abdullah bin Umar bin al-Khattabi, shi Abdullah bin Umar dan Sayyidina Umar, kana ya kuli ya zama yana faɗa idza fatarka raka'ata, to idan raka'a ta maka fauti faqad fatarka sujada, sujada ta maka fauti. Wa haddathani an Maliki annahu, cewa shi balagahu, labari ya isan masa, anna Abdullah bin Umar, kaga Abdullah bin Umar wa Zaid bin Sabiti da Zaid bin Sabiti kana yaqulani, sun zamo suna faɗa man adraka rakata, wanda ya riski raka'a ɗaya faqad ya raka sujada, ya riski sujada. Kala ya faɗa wa haddathani Yahya, Yahya ya zantar da ni an Maliki ga Imam Malik annahu balagahu, cewa shi labari ya ishe shi, anna Abu Hurairah ta, kaga Abu Hurairah kana ya kuli yana faɗa man adraka rakatan, wanda ya riski raka'a ɗaya faqad ya raka sujada, ya riski sujada. Wa man fatu qira'atu ummul qur'ani, wanda kuma karatun Fatiha ya mai foti a sallah, ka zo lokacin liman ya gama karatun Fatiha yana karatun sura, faqad fatahu khairun kasirin, alkhairi mai yawa ya kuce mishi, alheri mai yawa ya kuce mishi. Wannan kenan. Babu ya zo na ma ja'a, abinda ya zo fi duluki shamsi akan shigar rana, wa gasakin laili da duhun dare. Haddasani Yaya an Maliki an Nafi anna Abdullahi bin Umara, kaga Abdullahi bin Umara kana kula yana faɗa duluku shamsi, kaga shigar rana, mailuha, rana ta karkata, ta karkace daga tsakiyar duniya lokacin da rana ta hudo ta karkato, to shine shigar rana. Wa haddathani an Maliki an Daud bin al-Husaini qala ya faɗa ahbarani mukhbiru anna Abdullah bin Abbas kana yaqulu, yana faɗa dukuli shamsi, shigar rana, idza fa alfai'u, idan inuwa ta gushi, wa gasaqil layli, shi kuma a shigan dare, ijma'ul layli, dare ya haɗu wazulmati da daren shi da duhunsa. An gane ko? Wannan shine shigar rana, shine shigar rana. Shi kuma dare ya haɗu kuma duhun shi ya zo kamar bayan isha'i kenan, to wannan shine gasaƙin laili. Wa qimu salata, shine gasaƙin laili kenan, shigan dare. Wannan shine jami'ul wuquti, abin da ya taro lokaci. Haddasani Yaya an Maliki an Nafi bin Abdullahi bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, kala ya faɗa allazi tafutu salatul asr, kaga mutumin da ya bari sallar la'asar ta mai kauti, bai samu sallar la'asar ba a cikin jami'i, faka annama ka annama wutur ahlahu wa maluhu, wannan kamar ya rasa dukiyar shi ne da iyalansa. Ka annama wutur ahlahu wa maluhu, kamar ya rasa iyalansa ne da dukiyarsa. Duk mutumin da ya bari sallar la'asar ta wuce shi bai same ta ba. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sa'idi anna Umar bin al-Khattabi, kaga Umar bin al-Khattab in sarrafa ya juya min salatul asr daga sallar la'asar, fale ke rajulan, sai ya haɗu da wani mutum wanda wannan mutumin la yashhad al-asra, shi bai samu sallar la'asar ba. Faqala Umaru, sai Umar ya faɗa ma haɓa saka, me ya tsare ka an salatul asr ga barin sallar la'asar? Fa zakara lahu rajula uzra, sai mutumin ya ga masa na Umar uzuri kaza ce kaza kaza, wallahi shine shigaltar da ni ban samu na samu sallar la'asar ba. Faqala Umaru, sai Umar ya faɗa ya ce da fafkata ka tauye, da fafta kai ko ka tauye.
Qala Yahaya, Yahaya ya faɗa, qala Maliku, Maliku ya faɗa, wai qalu, ana faɗa, li kulli shay'in, ga kowane abu, wafa'u, akwai cikawan shi, wata tafi'un, da tauyewan shi. Tadfif, tauyewa, wailul lil mudaffifin, wailul lil mudaffifin shine tadfif, tauye abu, ka tauye abu. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sa'id annahu kana yaqulu, ya zama yana faɗa, innal musalli, mai sallah, la yusalli, yana sallah, wa ma fatahu waqtaha, abin da lokacin shi ya mishi fauti, wali ma fatahu, da abin da ya kubuce mishi min waqatan, daga lokaci, a azama, mafi girma, au abdalu, ko mafi girma, min ahlihi, daga iyalansa, wa malihi, da dukiyansa. Qala Yahaya, Yahaya ya faɗa, qala Maliku, Maliku ya faɗa, man adraka alwaqata, wanda ya riski lokaci, wa fi safarin, yana a cikin tafiya, fa kara salata, sai ya jinkirin sallah, sayiyan da mantuwa ne, auna siyan, sayiyan da rabkanwa ne, auna siyan, ko da mantuwa, hatta qadima ala ahli, har ya dawo ga iyalansa, wa fil waqti, yana a cikin lokacin sallan nan, to fali salli salatul muqimi, sai sallace ta sallan mazannin gida. Mutumin da ya bari yayi tafiya, yana kan hanya, yayi sallan bai yi ba, mantuwa yayi koko a'a da rabkanwa ne, har ya dawo gida, to da ya dawo gida kuma lokacin sallan na makutaranta da lurunta bai wuce ba, to cika sallah. Wannan kenan abin da ake nufi kenan. Ba zai ce zai sallace ta sallan tafiya ba, tunda ya dawo gida akwai sallan lokacin ta. Wa in kana qadima, idan ya zamo qad qadima, ya dawo, wa qad zahaba alwaqtu, lokacin da ya dawo gida lokacin sallan ya riga ya wuce kuma yana kan tafiya, to fali salli salatul musafiri, to ya sallace ta sallan matafi. In azhar ne ya sallace ta raka'a biyu, idan la'asar ne ya sallace ta raka'a biyu. Amma idan ya dawo lokacin la'asar bai gushe ba, ko lokacin azhar bai yi ba, ya dawo gida, to cika sallah. Amma idan ya dawo lokacin sallar la'asar din ya gushe, to yi ta a halin tafiya. Li'annahu, domin cewa shi, inna ma ya kali, zai rama misal lazi alaihi, misalin yadda abin da yake akan shi. In ta kubuce mai a halin tafiya ne, ya rama ta a halin tafiya. Idan ta kubuce mai a halin zaman gida ne, ya rama ta a halin zaman gida. Qala Maliku, Imam Malik ya faɗa, wa hadha, wannan al'amuran al'amari kenan, allazi adratu alaihi nasu, wanda na riski mutane akan shi. Domin shi Imam Malik ya shirya Muwaɗɗa, ya yi ta akan faife guda biyu, hadisi sahihi da hadisi da ifi. A cikin hadisi sahihi da ifi ya kawo hadisi mai kufi, sannan kuma ya yi magana akan adatuna, al'adar mutanen Madina, sannan kuma yana aiki da amal ahlul Madina. To a nan kaga yana magana akan mutanen Madina, abin da ya zo same su kenan suna akan shi. An gane ko? Wa ahlul ilmi fi baladina, da kuma ma'abota ilimi a garinmu, abin da ya zo same su suna yi kenan. An gane ko? Wannan shine, idan mutum ya dawo tafiya lokacin sallah bai kubuce mishi ba, to sai ya cika sallah. Haka Imam Malik ya samu mutanen Madina suna yi. Idan kuma ya dawo lokacin sallah kuma ya riga ya wuce, to zai rama ta ne a halin tafiya. Wannan kenan. Wa qala Maliku, Imam Malik ya fada, ai shafaqu, kaga shafaqi, alhumratin jajajaja allati fil magharibi, wanda yake a yamma. Fa iza zahaba alhumratu, idan wannan jajajaja din ya tafi, faqad wajaba salatul isha'i, to lokacin sallar isha'i ya wajaba. Wa kajarat min waqtil magharibi, wa karajta min waqtil magharibi, ka kuma fita daga lokacin sallar magariba. Da zarar wannan shafaqi jajajen nan ya buya, to sallar magariba lokacin ta riga ya fita, lokacin sallar isha'i kuma ya riga ya gabato. Wa haddathani an Maliki an Nafi'i anna Abdullahi bin Umara, kaga Abdullahi bin Umara, ugumiya alaihi, an somar da shi, fa zahaba aqluhu, hankalin shi sai ya tafi, fa lam yaqli salata, bai rama sallah ba. An somar da shi har lokacin sallan ya zo ya wuce, bai cikin hankalin shi, to ba zai rama sallah ba. Misali kamar yanzu da aka somar da mutum tun kafin sallar la'asar, tun misalin ƙarfe 3 mutum ya some, bai farka ba sai bayan magariba, to ko da ya farka ita wannan la'asar ba zai rama ta ba, saboda ta zo ta wuce, bai cikin hankalin shi. Kamar irin mutumin da ko aljani suka buge shi, shi ma duk bai faɗaka ba sai bayan wannan. An gane ko? Har lokacin sallah ya zo wuce, to ba zai rama ba. In ka lura kaga abin da Imam Malik ya kawo kenan a fiƙo shi, kuma bayanin da yake yi kenan. An gane ko? Wannan shine. Qala Maliku, Imam Malik ya faɗa, wa zalika, kaga wannan fi ma nara, abin da muka gani kenan, abin da ya ga mutane ma'abuta ilimi suna yi a Madina kenan. Wallahu alamu, Allah ne masani, annal waqti, lokaci, kad zahaba, ya tafi. Fa amma man afaqa fil waqti, amma wanda ya faɗaka a lokaci, fa innahu yusalli, to yusallam. Mutum in hankalin shi ya dawo yana a cikin sallar, lokacin sallar bai wuce ba, to ya rama sallah. Amma kuma a has lokacin ta ya zo ya fita, lokacin hankalin shi bai dawo, to ba magana rama. An gane ko? Wannan kenan.
Annawmu an salati, bacci ga sallah, lokacin sallah ya bacci ya kwashe ka. To abinda wannan babi zai magana kenan. حدثني يا مالكي عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, hina qafala min Khaybara usra, yayin da manzo Allah sallam ya dawo daga Khaybara a tafiyar dare, asara, subhanallazi asara bi abdi, in ka ce asara tafiyar da aka yi da daddare, to annabi ya dawo tafiya daga Khaybara kuma tafiyar ta mushi dare. An gane ko? Duk tafiyar da aka yi ta da dare shine asara. An gane ko? Shine Allah kita subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Tsira da aminci Allah tsarki ya tabbata ga Allah da yayi tafiyar dare da bawansa ya isra'ance shi kenan. To asara tafiyar dare, hatta idza kana min akhirin layli, sai da annabi ya yi wannan tafiya ya dawo Kaibara da daddare, sai da ya zama to karken dare kamar irin misalin ƙarfe 3 an rasa, manzo Allah sai ya kwanta. Wa qala li Bilali, sai ya ce wa Bilali, akalala na suba, ka kiyaye mana alfijir. Suba a nan alfijir ake nufi. Ya ce to ka lura mana da alfijir, da alfijir ya zo ka tashe ni. Fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya bacci wa ashabu da sauran sahabbansa duk aka bacci, amma shi Bilalu annabi ya ce to ka lura mana alfijir. Wakala Bilalun ma qudira lahu, Bilal sai ya kiyaye abin da ya sami iko a gare shi. To ana nan gabda alfijir zai ke to sun mastana da ila ra'ayilati, shi ma sai jingina ga taguwarsa haka, ya dan jingina kan taguwarsa. Da ya jingina taguwarsa, wa muqabil alfajiri, ya jingina ga taguwar shi yana kallon alfijir, yana kallon alfijir. To ana nan fa fagalabar hu ainahu, sai idanun shi ta rinjaye shi, da irin sai rinjaye shi, falam ya sai shi Bilal bai faɗaka ba. Falam ya sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ta fita shi bai faɗaka ba, wala Bilalu, shi ma Bilalu dukkan su faɗaka ba, wala ahadun min rakabi, haka ɗaya daga cikin mahaya wanda ake tafiya da su duk ba wanda ya farka. Hatta la raftumu shamsu, ba su farka ba sai da rana ta buge su. Manzo Allah kawai sai dai rana tana bugun shi, manzo Allah sai dai rana tana bugun shi. An gane ko? Fa zai a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji rana tana bugun shi sai ya razana, ya ra'ayi zai farka. Faqala Bilalu, sai Bilal ya faɗa, ya Rasulullahi, ya ce ya manzo Allah, akaza bi nafsi allazi akaza bi nafsika, abin da ya riko da idanuna, abin da ya riko da idanunka shi ne ya riko da idanuna, bacci kenan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata shi ya ce ita ruwa a tashi a jawo dabbobi a tashi a fa ba su rawainu, duk sai suka tada abun hawan su. Wakata dushe an suka jawo komai. Sun ma'arar Rasul sallam Bilalan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilalu, fa qama salata, sai aka tsaye da sallah, fa salla bi Rasul sallam suba, manzo Allah sai sallah ta musalla asuba. Sun maƙala, sai ya faɗa hina qala salata, yayin da ya rama sallah, annabi ya ce musu man sai salata, wanda ya manta sallah, fali yusalliya, ya sallace ta, idza zakarha, idan ya tuna ta. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah tsira da aminci ya girma ɗaukaka sun tabbata ga Allah, ya ƙule yana faɗa fi kitabi a littafinsa, a ƙimin salata lizikira, ku ɗaya da sallah lokacin da ku tuna ta. Kaga a nan lokacin da ka tuna lokacin za ka rama sallah. To sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya farka rana ta buge su, da aka tashi sai ce a tashi daga wannan wajen, wannan wajen akwai shi a waje, bacci ya kwashe shi daga gaba ɗaya da sabai har alfijir ya fito ya keto, sai da rana ta buge su. A tashi sai aka tashi aka yi to da aka ɗan yi tafiya kaɗan, sai annabi ya ce to duk a durƙusar da abin hawa, aka durƙusar da su, sai aka yi alwala, aka kira sallah, aka yi sallah a wajen. Wa haddathani an Maliki an Zaidi bin Aslama annahu cewa shi qala ya faɗa an rasul Rasulullahi sallam lailatan, manzon Allah yayi bacci a dare bi dariqi Makkata, a hanyar Makka, wa kala Bilalan, ya wakilta Bilalu an yi kizahum, ya faɗakar da su littalata ga sallah. Faraka da Bilalu, shi ma Bilalu sai ya bacci, wa raqadu, suka yi bacci, hata sai ka zu har suka faɗaka. Lokacin da suka faɗaka, wa qaddala alaihim shamsu, rana ta riga ta fito ta ɗan kayo. Fasa ya kadala qawmu, sai aka tada mutane, wa qad fazu, mutane duk sun razana sun ga rana ta fito. Fa amarhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi sai umarce su an yarkabu, duk sahu abun hawa, ta ya kurju min zalikal wadi, hasfita daga wannan wadi. Wa qala, annabi ya fada, inna haza wadin, kaga wannan wadi ne bi shedan, wannan wadi akwai shedan. Farakibu, sai suka hau abun hawan su ta kar zuwa suka fita min zalikal wadi, daga wannan wadi. Summa amarhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare su, a tabbata gare shi ya faɗa an yanzulu, su sauka daga wannan wadi.
Wa an yatawallu, an yanzuru sauka daga kan abin hawansu, wa an yatawallu su alwala, kowa sai alwala. Wa amara Bilalan, ya umarci Bilalu an yunadi bi salati, ya kira da sallah, aw yuqima, ko ya tsaye da sallah. Fa sallallahu alaihi wasallam, aw yuqima, ko iqama. Fa sallallahu alaihi wasallam bin nasi, sai annabi tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya sallah da shi da mutane. Sun man sarrafa ilaihim, sai annabi bayan ya gama sallah sai ya juyo kalli mutane. Wa qadara, a annabi ya riga ya gani min fazihim, na razanan su. Faqale, fada, ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, inna Allah, Allah dai qaraba qabala arwahana, shine ya damƙe rayukanmu. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, la radda ilaina, da ya dawo mana da rayukanmu fi hinin, a wannan lokaci, gaira haza, ba a wannan ba, da ya dawo mana da lokaci rayukanmu a lokacin daidai lokacin sallah, akan daidai lokacin da alfijir yake. To amma Allah bai ga dama ba sai yanzu. Saboda haka fa idza raqada ahadukum, idan ɗayan ku yayi bacci an salati, gabarin sallah, ya raukan da bai sallah ba, auni sai ya koyi manta ta, summa fazi'a, sai ya razana, ilaiha, a gare ta, fali salliya, ya sallace ta, kama kana yi salliya, kamar yadda ya zama yana sallatar da fiye ta a lokacin ta. Su maltafata Rasulullahi sallam, sai manzo Allah yayi waige, ila Abubakar, zuwa Abubakar, fa kale ce inna shaytana, kaga shaydan, a ta Bilalan, shaydan ya zo fa wurin Bilal ne, wo qa'im, yana tsaye, sun bai salli, sai sallah, fa alja'ahu, sai kwantar da Bilalu shi shaydan. Falam zal, bai gushe ba, yuhaddihu, yana mai tausa tausa, yana daddana jikin shi, kama yuhaddihu sabiyu, kamar yadda ake lallashin yaro, ana jijjiga shi, ana jijjiga shi, to haka shedan ya ta jijjiga Bilal, yana mai tausa tausa, hatta na sai bace dan arkana gabaki da. Kaga shedan kenan. Sun mana ma hatta na ma hayi bacci. Sun ma da Rasulullahi sallam Bilal, sai annabi ya kira Bilal, fa akbar Bilal, ya ba Bilalu labari. Fa akbar Bilalu Rasulullahi sallam misal ladzi akbar Rasulullahi sallam, sai kamar yadda annabi ya ba Abubakar labari, da aka kira Bilal, shi ma Bilal sai faɗi wannan magana, ya ce ya kwanta ne kawai shi ne ta jijjiga mai jiki har bacci kwashi. Faƙala Abubakar, Abubakar sai faɗa, ashhadu, na shaida, annaka rasulullahi, kai manzon Allah ne. Lokacin da annabi ke ba da labarin ba Bilal a wajen, yake ai Bilal shi dan ne ya kwantar da shi, yana ta daddanna mai jiki, kamar yadda yaro za a ga mahaifiyarsa tana lallashi shi, ana jijjiga shi, ana jijjiga shi dan ya bacci. Ya ce to haka ya yi bacci. To annabi sai ce a kira Bilalu. Da aka kira Bilalu, da Bilal ya zo sai ya ce ya Rasulullahi, shedan da ya zo yi min kaza, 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 yake faɗi. Sai na baka daga sun da annabi ba shi ya ga mai wannan magana shi da shi ba Bilal a wajen. Gashi kuma Bilal ya zo ya To kaga a ce annabi san gari ba.
Ya mamaye. Sallallahu.
Sai sa ka ji mai Alburda Imam Muslim ya faɗa, izana matal ainani wa ainahu lam yanami, idan idanu suke bacci, shi idan annabi bata bacci, zuciyar shi bata bacci.
Ido dai sun riƙe.
Sun rufe, amma kuma zuciya bata bacci. Ko da ya kwanta yana ganin komai, gashi yana kamar baccin ne, amma kuma Allah na san da shi kuma, saboda zuciyar bata bacci. To a ce annabi bai san gaibi ba. Ka ko a nan ai wani mu'jiza ne annabi ya Annabi mu'jiza ne nuna nan waje.
Kwarai, ƙwarai.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Wannan za mu tashi babi na gaba, annayu an salati bil hajirati, inda za mu tashi kenan gaba. Allah ya sa mu dace. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa man ittabahu ila yawmiddin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.